To shi kuma Lamba ɗaya ne giran ike samu.
Yanzu nan kake faɗa. A to, lamba 5 zai yi a ƙasa zai daidai da lamba 1 a jiha?
Wallahi lamba ɗaya ina da giran, shi kuma ba shi da giran lamba 5.
Amma ai ka san dai Shi yanzu yana nan a gindin maganin ko shine su ne bakin rasa.
Bambancin su. Gindin maganin, shi ma yana gindin maganin. Ba ga yanzu wannan zaɓen ba, shine a gaba gaba a wannan zaɓen na Osun. Yanda aka kada APC a Osun, haka za mu kada APC a Kano da ƙarfin ikon Allah. Ba za ka hana ka faɗi ba, masoyanka ba za su hana ka faɗi ba. Kuma yaƙi uku za ka fuskanta. Za ka fuskanci yaƙin su kwamanda, za su faɗa talaka kada su yi ka. Za ka fuskanci yaƙi na tsohuwar jama'iyyar APC saboda baka tsinana musu komai ba, ba abin da kake yi da su. Sannan za ka fahimci, watan za ka fuskanci yaƙi a wajen 'yan Kwankwasiyya. Ai a cikin gwamnatin ta zama akwai 'yan Kwankwasiyya, za ta dare bara a kusa.
Gwamnatin APC? Tun yaushe aka ce kowa ya kama gabansa wanda sa cikin
Wallahi gwamnatin APC kai ba wani kowa ya kama gabansa. Kuma shi gashi yaƙi rabuwa da Kwankwason. Kullun jar hula ce a kansa da mutanensa.
Kamar ya?
In ka isa ka cire jar hula, domin ba taka bace, jar hula ta Kwankwasiya ce, kai kuma ka fita daga Kwankwasiya. Ka ƙyale 'yan Kwankwasiya da kayan su.
A ba ka ga Sample ɗin da aka yi ba, mai samfurin 8 ta Tinubu, jar hular?
To ai wannan ba za ta ƙara masa komai ba, kuma sai ta kada shi. Wallahi sai mun kada shi da yadda Allah subhanahu wataala, da kashe haƙƙan koransa.
Sun ce fa ta Malam Aminu Kano ce ma da kake cewa wai a cire wa Kwankwaso.
Waɗanda suke zuwa su ci mutuncin. Ƙarya ne. Malam Aminu Kano ba irin ta ce ba. Mu fa mu ne PRP fa.
To ai sun ce
Lokacin da duk muka yi PRP, waɗannan ba su san menene siyasa ba. Wallahi lokacin da na yi PRP, Abba bai san menene siyasa ba. Ina gaya maka gaskiya.
Amma ai an ce dai shine magajinsa yanzu.
A'a, ai Malam Aminu Kano ba yi da magaji a Kano. Daman magajinsa Alhaji Abubakar Rimi, Allah ya gafarta masa, ya mutu, shine magajin Malam Aminu Kano. Amma yanzu
Shi fa an ce dan uwan ma malam din ne ta jini ma, ba ma wai iya ma ta siyasa.
ai dan uwa na Dan uwa na jini. A aka samu takaddararru waɗanda ba sa son Allah a jinsin ma'aiki. Iyayensa ne ma, iyaye suke a gare shi, kuma suka ce ba sa son abin da Allah yake so. Balantana dan ka ce dan uwansa, dan uwansa, yanzu wannan zaka ce halin su ɗaya da Aminu Kano? Zaka ce Abba halin su ɗaya da Aminu Kano? Abada.
Duk irin wannan ƙoƙarin da ake jin yana yi wajen ganin ya ƙwato wa al'ummar jihar Kano haƙƙoƙinsu daban-daban.
A baya kwato a al'ummar jihar Kano haƙƙinsu. Da ina kwato musu haƙƙinsu, da wannan gadojin wofin da ba a yi su ba, da sai a batar da wannan kuɗin gadojin a ruwa. Amma haka tafi musu. Shi yasa duk inda harka take, watan ta yanda mutum zai gamsu cewa wannan harka ta shafe su, to suna ciki. Amma duk harkar da za ta dibanci talakawa, ta taɓa maƙoshin talakawa, wannan gwamnatin ba ta yi. Don haka bari in gaya ma gaskiya, duk waɗannan irin Barau zai ci babu hamayya. Kaga Kabiru Alasararin, shi ma sai ya koma da yadda Allah, domin ya taimaki mutanensa, ya taimake mu, mu mutanen Bunkure Lokacin Gaman da Kibiya da Rano. Ba mu da ɗan takara sai Kabiru Alasararin. Za mu fito afuwajan afuwajan mu zaɓe su, saboda mu 'ya'yan dangi ne, kuma dangin ba shaƙiyyai ba, ba 'yan iska ba, dangi masu mutunci, dangin malamai, dangin masu kuɗi. A haka na fito, ka je ka tambayi tarihi na. Don haka duka gaba ɗaya za mu goya wa Kabiru Alasaririn baya, shine ɗan takararmu. Ba kuɗi ka zo da shi ba, ko watan 'yan rototuwa ka zo da ita, wallahi sai mun kada kai.
Wacce ce kuma 'yar rototuwa?
'Yan rototuwa mai kayan kuɗi ta Alasa.
To ina saƙonka ga bayan da ka
A'a, ai bayan saƙona ni ina faɗa, kuma Kawu Sumaila ba wannan yi sai ka da shi a Kano ta Kudu. Shi ma zaɓaɓɓe ne, kuma za mu zaɓe shi, ɗan dangi ne, domin mun ga ina ƙoƙari. Sani Ali Madaki shi ma ba wanda zai kada shi. Mun yadda ina son talakawa, mun yadda ina taimakon talakawa, ina taimakon al'ummar mutanen Dala. Mun yadda da wannan. Ga uwa uba gajere ka gama sai faɗi. Abubakar Kabiru Abubakar na Bichi, ba mai kada kai. Kun ga 'yan Bichi, ina gargaɗin ku. Wallahi tallahi kar ku gamu da fushin Ubangiji. Dan rabuwa da Abba, ku ce kun kama wani ɗan siyasa saboda wani mutum zai zo yi muku ihu, yi muku "Ho", wallahi kuka bi wannan gayyan na ayya gayyar tsiyar, kun gama. Ba wanda za ku rungama irin Abubakar Kabiru Abubakar. Ku fito kwanku da kwarkwatar ku, ku zaɓe shi. Abubakar na Barau, Barau na Abubakar. Ko sun ki ko sun so, ina munafukan suke masu cewa suna son Abba?
Wai kana nufin yanzu an samu daidaito tsakanin su?
Ai Dole a samu daidaito. Mu yan faɗar gaskiya ne. Zan faɗa Barau gaskiya, zan faɗa Abubakar Kabiru gaskiya.
Kai ka shirya su kenan.
Wallahi ina yin su ba don kuɗin su ba, saboda shi wannan Abubakar ɗin ai kamar ɗa ike a wajena.
Ko kuma in ce menene zan ce, in ce ko in ce ƙanina mahaifinsa, ni ba zan taɓa cin gajiyar ganga in ya da kwaure ba. ‘'Ya'yan Alhaji Kabiru ƙannena ne, ba cin mutunci tsakanina da shi, kuma ko menene wallahi zan masa domin ubansa, ba abin da ya rage mu. Shi yasa kaga nake ba mutanen watan Bichi shawara, kar ku yarda ta tafiya gayya na ayya gayya tsiya, ku fito kwanku da kwarkwatarku ku zaɓe shi. Haka uwa inda nace Madaki, haka kuma ga wannan yaron shi ma sabo Ja'oji, shi ma ku fito ku zaɓe shi. Yaro ne da inuna halacci, yaro ne ɗan halal wannan baya raina kowa, mai alheri mutum ne shi, kuma ya yi gadon musulunci. Watan gado shine a ce uban mutum malami, uwar mutum malama, kakan mutum malami, kakar mutum malami. To ba za ka ga aikin asha a wajen Ja'oji ba. Don haka ina faɗa maka waɗannan, wallahi ina gaya maka gaskiya, ba za su yi kwantai ba. Akwai kuma waɗanda ake gaba zan faɗe su.
To kwamanda, ai sallama ga masu sauraro.
Na farko ina mana fatan alkhairi ƙasarmu Najeriya, ina fatan alkhairi ga jihata ta Kano, ina fatan alheri ga duniya baki ɗaya. Sannan zaɓe da za a yi, za mu fito ba gudu ba ja da ba. Ina in wa inda aka kada APC a Osun, haka za mu kada APC a jihar Kano, haka za mu kada Ahmad Bola Tinubu a Najeriya. Atiku Abubakar ya zama shugaban ƙasa da ƙarfin ikon Allah subhanahu wata'ala. Talakawa, ina gaya muku, Atiku shi za mu yi, babu gudu babu ja da baya. Duk waɗannan zancen banza na APC ɗin nan, idan ba waɗannan lissafa muku ɗin nan ba, duka tarkacen tsiya ne a cikin APC. Kar ku zaɓe su. Sai abin da muka ce da ku, Arewa Media Group za ta zo za ta gaya muku duk abin da za a yi. Wallahi ina gaya muku, ni ba zan cuce ku ba, ba zan ci amanar ku ba, ba zan je in sayar da ku a wajen masu mulki ba. Saboda abin da yasa ni na fito daga gidan talaka, don haka talaka ubana ne, talaka kakana ne, talaka ƙanina ne, talaka ɗana ne. Don haka babu gudu ba ja da ba. Duk gwagwarmayar nan da nake ina yi akan talakawa ne. Daga ƙarshe ina fatan za ku gane uwa inda 'yan Osun State suka nuna jarumtakarsu, suka yada jam'iyyar APC, suka yada ƙwallon mangwaro, suka huta da ƙuda. To mu ma a nan Kano za mu kada ƙwallon mangwaro mu huta da ƙuda. A tarayya za mu yada ƙwallon mangwaro mu huta da ƙuda da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ku ci gaba da bin mu, za mu gaya muku gaskiya, za mu gaya muku mutanen kirki da za a zaɓa wanda muke kyakkyawan zato a gare su. Daga ƙarshe ina wa kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin.